أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A kullum abubuwa na faruwa a social media waɗanda ya kamata a ce sun zama darasi ga dukkan masu hankali, amma abin takaici, kullum sababbin abubuwa fitowa suke. Wannan wata mata ce ta bayyana tana ikirarin cewa wani da yake ko ƙaryar ko yake ikirari daidai da bayanan ta fa, shi ɗin jikan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne. Gaba ɗaya a bidiyon da ta yi mai kimanin minti 10, tana masa barazana cewa ta gano shi ba jikan Dahiru Usman Bauchi bane. Ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai wani abu da ya mata, idan bata fito ya fito ya yi abin da ta nemi ba, za ta fallasa shi. Gaba ɗaya fallasa tata, za ta saki bidiyon tsiraici. Ko da yake bata fito fili ta ambaci bidiyon tsiraici cewa za ta saka ba, amma ta yi tambaya, ta ce ba za ta faɗi akasin haka. Ta ce wato ita ba za ta saki bidiyon tsiraicin kowa ba, amma a baya ta ce za ta saki hotunansa da waɗanda ya abu da su, wanda gaba ɗaya bayanan suke nufin za ta saki bidiyon tsiraicinta akan wani abu da ya mata, wanda da za ta faɗa da kaza da kaza. Ba shakka akwai darasi ga masu hankali cikin waɗannan abubuwan. Bari mu ji yadda ta bada labarin yadda suka yi hadda iyalan Ɗahiru Usman Bauchi da shi wannan mutum wanda ya taurin kan yin abin da ta ce, wanda wannan ya isa ya zama darasi ga waɗanda suke bibiyan mata da ne yin alfasha da wasu abubuwa makamantan waɗannan. Bari mu fara sauraron bayananta, daga baya sai mu yi takaitaccen ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, jama'a. Duk da dai ni dai ba wai wani saba gani na akai ina magana ba haka a media, so kamawa ta yanzu ma. Akwai wani guy da muke da issue da shi, so ina gaya mai nema akan idan bai fito ya faɗa gaskiya ba ko kuma ya je ya yi abin da ya kamata ba, zan fito duniya zan nuna hoton shi da kuma hoton waɗanda yake tare da su, suke duk wani abu tare da kuma komai nashi, zan fito in sa a nan gurin. So wannan tambaya ne ɗan ƙararrama. Ya ce shi jikan Sheikh Dahiru Bauchi ne, kuma mun kira babban ɗan Sheikh Dahiru Bauchi, Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahama. Mun kira babban ɗan shi a waya, mun yi magana da shi, ya yi mai magana kuma bai ji maganan shi ba. Ƙarshe ce mai yayi ƙarya ne. To abin da nake son in sani, tun da har ba a isa a faɗa mai ba daga can, bai kamata ma a ce ma ba ma a isa gaya mai ba daga can, amma tun da ya nuna ba a isa gaya mai ba daga can, so ba matsala, ni zan faɗa mai ya ji. Ni na isa in faɗa maka ka ji, tun da ba a isa da kai ba ko ni na isa in faɗa maka ka ji. Bari ka ji in gaya ma, ai idan hagu ta ƙi, dama ake komawa. Wannan part 1 ne. Idan baka faɗi gaskiya ba, ka ci gaba da ƙaryata kanka, part 2 yana zuwa. Part 2 kuma ba ni zan yi jawabi daga farko har ƙarshe ba, ka gane? Kuma sannan ba zan yi bayani empty ba, ban kawo hujja ba. Komai da komai zan iya faɗa a media, kuma zan kawo hujja na da komai. Abu mai sauƙi dama an ce idan mutum ya ƙi sharan masallaci, zai yi ta kasuwa. To shine wannan. Idan ka ƙi ka yi sharan masallaci, idan ka ƙi ka ji maganan wanda kake ikirari da shi, baka ji maganan shi ba, baka ji kunyan shi ba, ka mai ƙarya, ai za ka ji kunyan Allah. Saboda ai Allah ya san me ka yi idan shi bai sani ba. Kuma sannan da aka ce maka ka je ka yi abu, again abokinka ya hana ka ka je ka yi. Abokinka zai kai ka yi baro kawo. Jama'a, mutumin nan in gaya muku abin da ya mini, kowa ya ji sai ya yi tirin lahi da shi. Amma tukunna ba zan faɗa ba tukunna. Idan ka ji magana wanda ya isa da kai kafin iyayenka, idan ka ji maganan wanda ya ma magana, In ka ji maganan wanda kake cewa ya isa da kai, kake kuma nunawa ya isa da kai, in ka ji maganan shi, falillahi alhamdu. Idan baka ji maganan shi ba, ni da kai kuma mu daura ɗamara. Amma abin ba zai yi kyau ba. Kaga za ka ji maganan malaminka, ko malaminka zan ce, ko babanka zan ce, ko kawunka zan ce, ko mai gidanka zan ce. Idan baka ji maganan shi ba, mu dai a gurinmu mutanen gari malaminmu ne. So idan baka ji maganan shi ba, za ka ji magana ta. Ka gane? Idan baka ji maganan shi ba, ka ji na abokinka ba, zai kai ka ya baro kawo, ni zan yi maganinka. Kuma abin da ka yi ma kanka zai komawa. Ai kowa ya sani ramin ƙarya ƙurarre ne. Idan za ka gina ramin mugunta, ka gina daidai da wuyarka. Duk da dai ba Hausa na iya ba. Idan ya zo ka zo ya zo rubtawa, in ya rubta da kai, kaga ba za ka shige duka ba kenan ba ko? To, ka gina daidai da tsawon kanka. Idan ka gina ya fi tsawon kanka, ka samu matsala mutumina. Ka samu matsala na ce ma. Amma in ka ji maganan su, tunda ka ce kai jikan shi ne, fine. Ya zo gidan sauƙi, ga ka ga su. Na riga na kira shi, na mai magana a WhatsApp, na kai ƙaranka gurin shi, na gaya mai abin da yake faruwa, kuma mun yi magana ni da shi, kuma ya mai magana. So ka ce ƙarya ne, kuma sannan ya ce maka ka je ka bani haƙuri, ka je ka bani haƙuri. Ya ce da kai da abokinka za ku zo ku ba da haƙuri, babu ɗaya da aka yi. To tun da har ba ku ji maganan shi ba, ni ma fa idan na fara nawa ba zan ji na kowa ba. Ka san ba na tsoro. Kar ka taɓa tunanin wai ko kai ma'aikaci ne za ka iya yin wani abu, babu abin da za ka iya yi. Babu. Babu. Kuma idan har baka yi magana ƙwaya ɗaya ba, na rantse da girman Allah, duk wani abu da ka sani sai na faɗa wa 'yan midiya shi, kuma sai na kawo shi midiya, kuma sai na ɗauko hotunanku da bidiyoyinku na kawo su midiya. Ni ba zan sake bidiyon tsiraicin kowa ba. Na farko kenan. Kuma ba zan cire tsiraicin hoton kowa ba, ba ni da mashi na kowa ballantana in cire. So yanda yake ikirari ma kowa, yake gadaran shi jikan wane ne, kuma da shi wanda ya isan ɗan shi da ya mai magana, isasshen da ya isa da shi da ya mai magana, bai ji maganan shi ba. Bai ji maganan shi ba. Tunda bai ji maganan malamin shi ba, ko in ce shi kan ma ba za a ce malamin shi ba, ko za a ce kaman baba yake, kaman baban shi to. Eh, to tunda bai ji maganan baban shi ba, babu matsala. Mu za mu ji maganan malam ɗin da ya ce mini don Allah duk abin da ma zai faru in yi haƙuri. Zan yi haƙuri, amma kuma duniya za ta sani menene abin da ya faru, da duniya da iyayenka da suka haife ka da kuma ko ina naka za su sani. Ba wani lokaci da yawa zan baka ba, kaɗan ne. Saboda ni ba da kai nake magana ba. Kana faɗa ne ina ji. So idan ka amsa eh ka yi, ka nemi mafita a kai ya fi maka alkhairi. Idan kuma baka nemi mafita a kai ba, faɗa da aljani fa ba riba wo. Ka gane? Ka ji tsoron wanda baya fitowa midiya yayi magana. Ina ja maka kunne, idan kunnen nan ya ji, ka farka. Na rantse maka da girman Allah, idan baka amsa ba ka yi abin da ya kamata ka yi ba, na rantse da girman Allah ba, Zan baka mamaki, ba wani page da za a je a buɗe a zo ana ni a ciki ana sura la la la. Da nawa zan yi amfani gurin isar da saƙona. Duk wanda ya san ɗan shi a garin Bauchi yake, to ya ɗan fara binciken shi yauwa, saboda a Bauchi yake. Duk da dai ni ma mahaifina ɗan Bauchi ne, ina da alaƙa da Bauchi sosai. Ina da alaƙa da ita sosai. Ina zuwa gare ka, ɗan Bauchi. Ɗan Bauchi. Ina zuwa gare ka da kai da abokinka ɗan Maiduguri. Duk wanda bai bi ni a hankali ba, daga kai har abokinka, dukan ku sai na zo na sa sunan, sai na sa hoton kowa da sunan kowa. Duk da dai duka ba wanda zai bani wahala. Amma in ba ku yi wasa ba, duk sai na yi muku. Ku bi ni a hankali. Ba ni da kyau. Haɗuwa da ni ba zai yi kyau ba. Ka gane? In na fara ba ja baya. Ba na tsoro kuma ba a tsorata ni. Ka dai ji ko? Ban tsoro, ba a tsorata ni. Ka sani. Kunne ya ji, jiki ya tsira.
To Allah muku rahama, bayan sauraron jawabanta, abinda zan ce shine Allah subhanahu wataala yana cewa wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun yi wasici a gare ku da waɗanda muka ba littafi gabanin ku cewa ku ji tsoron Allah. Kuma Allah yana cewa innal ladina taqaw idza masahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Masu tsoron Allah idan shaytan ya shafe su suna wa'azantuwa su tuna Allah, sai gashi suna masu gani. Duka waɗannan ayoyin suna nuna cewa tushen zaman lafiyar ɗan adam shine tsoron Allah. Sannan idan ya samu zamiya a matsayinsa na ɗan adam, ya gaggauta tuba ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba gaba ɗaya ya ku mu'minai zuwa ga Allah, za ku samu rabauta. Waɗannan ayoyi da na kawo muku suna nuna muhimmancin wani ɗan adam yake yi saban Allah, ya ji tsoron Allah, in ya faɗa cikin sabo ya gaggauta tuba. Tuba daga zunubi shine kaɗai hanyar kuɓuta daga wulaƙanta a duniya da lahira. Duk wanda ya san yana da wani zunubi ɓoyayye, ya gaggauta tuba gabanin Allah ya jarrabe shi da wasu shaidanu waɗanda za su yi ƙoƙarin keta mutuncin sa a duniya ko kuma ya fallasa a ranar gobe alƙiyama. Wannan abu da ita wannan mata take kirari, duk da cewa ban fahimci cikakken labarin ba saboda akwai abubuwa da ta ɓoye, amma a taƙaice magananta suna nuni da akwai hotuna ko bidiyo na tsiraici nasa a wajenta. Duka abin yana komawa ne ga wato saban Allah. A taƙaice abin da zan faɗi, waɗanda suke irin wannan ɗabi'a su ɗauki darasi. Waɗanda suke bibiyan mata su sani cewa alfasha, zina abu ne da babu tabbas, babu aminci tsakanin fasikai. Duk irin yadda da ka kai da mace, akwai ranar da za ta buƙaci wata kasuwar buƙata za ta taso mata, in baka biya ba za ta fallasa ka. Akwai ranar da kuma za ka kuɓata kai da ita ko kai mata wani laifi, ta garkuwa da wasu hotunan ka ko wasu abubuwa da za ta iya nunawa a duniya ta tozarta ka. Wajibi ne mutane su ji tsoron Allah. Inda an ji tsoron Allah da dai haka bata faru ba, da ba a zo ana ce ce ku ce ba. In ka ana wala wala ana wallahi tallahi, galibi ba a tsaya an ji tsoron Allah ba ne ba. Amma game da ita, muna mata wasiya da ta ji tsoron Allah. Sakin tsaraicin wani ba alheri ba ne ba. Babu maslaha ki saki tsiraicin wani, kuma ba ɗaukar fansa ne wanda ya halatta ba. Baki ba hanyar ramuwa wacce shari'a ta halatta miki ba ki saki tsiraicin wani. Ba ki da wata riba da zaki samu in kin saki tsiraicin wani sama da ɗimbin alhaki da zaki samu na tozarta musulmi. Na biyu, janyo wasu mutane masu yawa su kalli waɗannan hotuna na tsiraici. Don haka wannan barazana da ke masa, baki masa barazana a hanyar da ta dace ba. Yadda kika fito social media, yana da kyau ki same shi ke da shi. Wanda rufe asirin musulmi, Allah zai rufe asirinsa. Wanda tona asirin musulmi, shi ma Allah zai tona asirinsa. Kar ka riƙa izgilanci ga wani saboda zunubi da ya fada. Allah zai iya yaye masa wannan zunubin ya shirye shi, kai kuma ya jarrabe ka. Wannan shine takaitaccen abin da zan ce. Shi sa wasu cikin malamai suke cewa duk wanda ya wasa da kaddara yan mutane, shi ma za a yi wasa da tashi kaddara. Ala ayi halin, ina miki nasiha da ki kiyayi izgili, saboda yau kin kama hujja ta zunubin wani, ke ma Allah zai iya jarraba ki wata ran a kama hujja akan naki zunubin. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.